Sirkan zamani murja ne, samma wani ƙarfin imani, mugun hali bakin launi, ba su san alkunya ba. Sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha. Kowa ya fake da ɗan kanzo ya yi ciko da ƙozo, girman ɗiya idan ya zo sai ka shirya malam. Sarki yana da shayin sarkin shi kaji, in bariki ta kai har ta huda hanji, sai rayuwa ta zamto tamkar ta kaji. Sun zo kukan gida na su shi ɗan yake ji, ba su bayar masu kai sun zo don su karɓa. Sirkan zamani, sirkan zamani, wayo Allah na. Sirkan zamani murja ne, samma wani ƙarfin imani, mugun hali bakin launi, ba su san alkunya ba. Sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha.
A yadda nan ya ce ke?
Ni za ka zo ka yi mafamfo?
Ke na ci guke in ban tattaka ki ba Allah ya tsina. He in buge ki wallahi. In kokkorfe ki a nan gurin. Eh, na rin kaci ne ban yi a Lagos ba.
Wallahi sai in tara ma jama'a amma tsinan nan duka.
La.
Wani za ka duke ni?
A yanzu baki san ni kwarto bane. Ai ni kwarto ne, ihu ba damuna. Ai Lagos baki ce mata kwarto ba ni ne.
Allah sai an ba shugaban malamai, na rantse da Allah.
Ai mai gari ya gama komai.
Duk wanda zai yi sallah sai ya bani wani abu.
To ni dai shawara zan ba, ko kuma in ce ziga kama nake yi. Saboda ba zan taɓa yadda ka ɗauka kalma kanka ba. A halin da ake cikin na gaya maka marikinsa da na kira a waya ce wallahi a kwatana suka tsince wajen yan tuwaris. Ba ma a san ɗan ina ba ne.
Mato.
Malam Mudi.
Ya aka yi?
Dama gidan da na yi.
Gidana?
Eh wallahi Malam Mudi, ka san dai tun dai muna yara dai aka yi rayuwa, kuma sai na ga wata gobara tana nema ta tunkaro gidanka. Kashe gobaran nan, ina ganin kashe gobaran nan kawai kai ne zaka iya kashe shi. Ina Jatau abokina.
To, abokin harkar ka.
Shi ne na ga ya zo gidanka ya tsara yarka kuma ta aminta da shi har ana zancen aure. To ni dai shawara zan ba, ko kuma in ce ziga kama nake yi. Saboda ba zan taɓa yadda ka ɗauka kalma kanka ba. A halin da ake cikin na gaya maka marikinsa da na kira a waya ce wallahi a kwatana suka tsince wajen yan tuwaris. Ba ma a san ɗan ina ba ne.
Kwatano.
Kwatano. To ni abin da nake baka shawara, ka je ka ɗau irin ka ka makaye cikin baƙin mai. To ina ganin ni shawara ce, kuma ko in ce ziga ce, ko kuma in ce ni mai hanawa a ƙi ne ma kwata-kwata.
Daidai ne.
To shi yasa na ce kakka yadda in ka gan shi a ƙofar gidan ka ɗau takobi ma ka bi shi a guje, inda dama lima masa i mutu.
Kare, sai ka ce ɗan ta'adda?
In ya mutu kana da asara ne, ɗan hegiya ne fa. In mutu kawai.
To, na ji dai, tunda yake ka san shi sha'anin aure haka yake, amma zan yi bincike bisa abubuwan da ka gaya mun. Na lamunta, na amince.
Wannan bincike?
A'a, to zan yi shawara.
Zan bari ka cutu ne.
To ba zai ba, na yadda, na gode, amma zan yi shawara. Kuma dai tunda ka san ƙwarya sama da ta ƙasa kuke kai da shi. To, dan halin an daina ne.
A ba wallahi ko ta baba na hai. Wallahi Allah ba matsala.
To.
Na gode, na gode.
To shikenan, sai na yi shawara. Kuma duk abin da na zartar da hukuncin shawaran da na yi din, zan sanar da ke. Dama masoyinka shi yake zuwa ya gaya maka abin da yake akwai.
Yau.
Wannan ce da yanzu an dan abin nan.
A'a ba ku yi ne magana dai.
An dan abin nan.
Eh ba komai.
Kowa ya fake da ɗan ganzo ya yi ciko da ƙozo, girman ɗiya idan ya zo sai ka shirya malam. Sarki yana da shayin sarkin shi kaji, in bariki ta kai har ta huda hanji, sai rayuwa ta zamto tamkar ta kaji. Sun zo kukan gida na su shi ɗan yake ji, ba su bayar masu kai sun zo don su karɓa.
To, ni ranka ya daɗe fa gaskiya raina a ɓace yake.
Wato haƙuri zan baka. Haƙurin nan da zan baka, aiki da na saka wancan na ka zo ranka ɓaci. Ai aikin bai ƙare ba. Na wannan Adama.
Taɓe shi, amma gaskiya ni dai wallahi ranka ya daɗe, wannan abu bai min daɗi ba. Kai ka san matan nan irin zaman doya da manjan da muke yi, kuma babu abin da ba zan iya aikatawa ba saboda kuntatawa wannan matar.
Ni na san.
Ka san gidan tuggu, makirci, fijir fijir, haɗa koko da giya, kai ka san zan iya. Dan ni wannan matar yanzu in kashe aurenta yanzu ni ba ƙaramin aiki na ba ne.
Na san haka.
Amma ya za ya ɗauka a kai wa dawa kuma an san gani. A ba ranka ya daɗe.
Abin da nake so da kai, ka yi haƙuri. Aikin nan fa ba guda ɗaya ba ne, ba biyu ne, ba uku ba ne ba. Ni yanzu duk abin da kake da buƙata za a yi shi. Akwai wani ma da zan sake saka daga cikinsa. Kar ka samu damuwa da Allah, ka yi haƙuri. Ka gane ko? Kar ka samu. To kaga, ka yi haƙuri tunda ka ga faɗin sana, ka gane? Ka gan shi daidai wannan? Idan ka ɗauka haka nan zuwa can, ai duk kafa ɗaya ne. Kar ka samu damuwa. Ka gane ko? Eh, kuma kai matsalar kama da rahin cikon kuɗi. Ai ciniki da kuɗi shine gaskiya.
Da abu ne mai sauƙi.
Yawwa, yawwa, kar ka samu damuwa da Allah, ka ji ko? Bari in ɗan abu na saboda kada. Ungo. Je ka, ba komai. Ba komai, kar ka samu damuwa. Shi fa aikin fa yanzu aka fara. Ka gane ko? Ana san baka damuwa. Yawwa, kar ka samu damuwa. Yawwa, to ba komai, kar ka samu damuwa. Yawwa, kai kuma ya kai?
Allah taimake ka, da ran gadi nake.
Ta.
Yawa, ran gadin nan da ka umarce ni ranka daɗe na bayan gari, magana gonakan nan naje.
To ya aka yi?
Naje na duduba ranka daɗe.
Ya labarin gonar nan ta ainihin guri da ake haƙa foundation na gonar da'u?
Yawwa, to.
Ita nake tambaya ka, ya aka yi tukuna?
Ita nake bayani ai.
To.
A ita wannan ba aiki ranka daɗe a ciki.
Abin da za a yi, ka je in an jima, ka koma ka je ka ce da su gaba ɗayan su zo, ina neman su. Je ka. Je ka ce ina neman su. Je ka. Je ka, ba komai. Je ka, ba komai. Haba. Ni ai Allah ya kawo dama ni so nake kada a zauna lafiya. Domin idan an zauna lafiya me zan ci? A kurin aikin banza, aikin wofi kawai. Bari in je ma wajen ga.
Sirkan zamani.
Kai, haba, ƙarya ne wallahi.
Sirkan zamani.
Dan ka biya.
Wayo Allah na.
Jatau? Kai ne a gurin ke.
Kitan gafara ce.
A nan na ta tunanin ka wallahi.
Hanni da ka ringa gulma banza, gulma wofi. Ni. Ai baka da mutunci, baka san halacci ba wallahi.
To ni ban gane ban san halacci ba. Ni dai duk inda kake tunani dai na ɗauke ka a zuciyata. Na san kai ba haka ke nufi. Me ya faru?
Ai na zo na wuce, na duk inda kake zuwa kake huta, she da naje ban ganka ba. Yanzu ma na wuce na ji warin kashi irin naka, nace ke na tsaya anan, na san kai kake yi.
Yanzu me ke tafa da
Har ni zaka je ka ringa munafici a gidan su budurwata.
Ita ma dinan ne aka ta gama la ha ilaha illallah mam ni na faɗa ka, ni da na gaya mata na ce kai dan kwata ne ma tuwaris, kai tuwaris ne, baka da wata aibu, yare ne ku kun riƙe aure.
Ta ki yadda ma za ka kai mun munafici a gun babanta, kar kare na mun hankali. Munafikin banza.
Ta amma yarinyar nan da ita da ubanta duk dinan ne wallahi.
Ko su waye?
Idan mun yi haka da ita na ki tafiya nan gurin. Mun yi da ita cewa kai mutumin kirki ne, asalin ka dan kwatana ne, ba ma yaran Hausawa ba ne, saboda kun iya riƙe aure. Haka ba muka da ita ba.
Har dai ka zo ka ringa wani kana zuwa kana kushe ni, ni mutumin banza ne, ni ka gaya min abin da ya kashe nama shi ke kashe kuwa.
A'a, tukunya ce kuma kowanne ruwansa daban. Kai Jatau, wannan magana da kake faɗa ba na son ta.
Ko ka gaya min iskancin da muke yi nake yi wanda babu kai a ciki. Wani abu ma ni ban sani ba kai ka nuna. Gaya min kawai. Gaya min.
To kai wannan haukan da kake kana ta wannan maganar, wai mace ce take son za ta haɗa mu da kai?
Ma matance za ta haɗa da kai ta haɗa in baka bata rai ma Allah ya ɗauko hetan mota babba in tafi Lagos in ibo ƴaƴan kan da su garin nan.
Ni ba ko ka yadda ko kaka yadda ba ka isa kai mun sharri ba. Sannan aka yi ruwan ambaliya farko duk suka mutu. Ba wata magana da zan ma wannan ɗinka. In babu ka ɗauka kan baka ɗauka ba, ni dai na san ni kake cin albarkaci na a garin nan.
Za ka ga shani ba ni kake wani mutunci ba. Zan je in samu mata kuma sai na gaya mata mata nawa ma kai ciki a garin nan. Kuma duk yanda zan yi gan fita sai na rama abin da kai mun. Da kyau kar ka ƙara kula ni, babu ni babu kai. Mutumin banza, mutumin mafi Allah malam gafara. Wallahi in gaura mata kalmin nan wallahi.
A'a, ni ba kar ka sa mun cuta saboda ni ba na son duk abin da yayi magana da kai kai kawai. Ba ma ka isa ba.
Kawai ka ringa cin amana ta.
Na yi mantuwa ma wallahi. Na yi mantuwa.
Kuma yana ga mai kanwan wallahi kashi kake ma kuma ba ruwa da kai kaka ƙara kula ni.
Kace menene?
Kar ka ƙara kula ni. Kai din banza, kai din.
Ka jin ga maka duk fa abin da kake ji fa a garin nan. Duk abin da fa kake ji a garin nan fa ni daidai fa nake da kai ba, na ga maka.
In na ce kar ka ƙara kula ni, a wala hane kai na farko.
Kawai mutum ka zo ka riƙa na hankali. Kai din banza. Aikin banza, aikin gofi, gara ta ma ba sha Allah. Ko gara ta ki kunnuwa ma.
The radio mode off. The Bluetooth device.
Yadda nake da tsohuwar mace, wallahi so nake ka kare a haka. Ai ina sani. Ai munafunci na yana zuwa gaskiya, mai sabbi na ya je. Inda nan kai ni nan zan. Kuma yanzu ma Allah ya sa wajen sallah ga ni da uban ƙara.
Ki duba tsawon lokacin da muka zauna tare da ki, yau shekara nawa tare muke. Kawai sai yanzu ki ce za ki aure.
Duk tsawon shekarun da muke tare da kai baka ce zaka turo ba, sai yanzu da mijina ya fito shine zaka zo ka tsaya min. Okay, so kake na zauna zaman jiran gawan shanu. Allah ya haska min haske. So kake na rintsa ido na? Yanzu kenan na yi maka na adalci, Adamu? Tun da ka zaɓi aure, ni kuma na zaɓi karatu. Ya fi zame min alkhairi a matsayina na 'ya mace.
Kowa ya fake da ɗan kanzo ya yi ciko da ƙozo, girman ɗiya idan ya zo sai ka shirya malam. Sarki yana da shayin sarkin shi kaji, in bariki ta kai har ta huda hanji, sai rayuwa ta zamto tamkar ta kaji. Sun zo kukan gida na su shi ɗan yake ji, ba su bayar masu rikai sun zo don su karɓa.
Kina ji abin da yasa na kirawo ki nan wajen? Saboda na san na fuskance ki mai haƙuri ce ki, zaki kala haƙuri ce ke gaba ki ɗayan ki surar ki. Kina ji ko? To uban gidana ne, mai gari ne, zan haɗa ki da shi. Ina so in je in kai ki ki ci arziki, kuma ki saki jikinki, ba na so a kawo min wata matsala complain a kanki. Kina ji ko? Saboda haka ni ƙoƙari na ki ba da kai bori ya hau.
Insha Allah baka da matsala.
Saboda na fuskanci ke ma yar hannu ce. Yawwa, ki saki jiki ba ki gwalangwaso, ki rakwarkwasa, ki kashe murya in kun je daga ke sai shi. Abuja zan auna ki wata ran. Sai dai a turo da kuɗin jirgi man kai ki iya fitin sa ki. A'a.
Ali ka faɗa ci gaba.
To yanzu idan ba matsala mu je yanzu.
A mu je, babu matsala, inda za su shigo ai za.
A wane iri, ai sun shigo ma sun gama.
To mu tafi.
Mu je. Ranka ya daɗe, na kwana.
Kilina, barka da zuwa.
Ne an tashi
An zo lafiya?
Lafiya kalau, ya fama da jama'a To Allah ya ƙara
lafiya kalau, lafiya kalau wallahi. Madalla, madalla, madalla.
Ke ki gaishe shi fa, mai gari ne. A'a.
A yan mata, barka dai. Allah sarki. Me sunanta ne?
Baby.
Allah sarki, baby, baby. Allah sarki, baby lo, baby lo. Ah, kai, Allah sarki, abin fa yayi fa. Yan mata a dangane.
To wannan molan fa. Molo ne mai kyau ranka ya daɗe, ba irin wancan molan ba ne.
Kaga ni ba wannan bayani nake da buƙata da kai ba.
Eh.
Abin da yake akwai menene yan kunarin kawai shine labari.
A'a to ai ko da me ɗaya aka bayar ranka ya daɗe, ai na san ba zai gagara ba.
Kilina.
Allah ya ƙara sutura. A'a.
Ka gane? Kar ka sami ai ba komai.
A'a to ranka ya daɗe.
Eh ba komai. Abin da za a yi. Ka gani? In an jima.
Eh. Na gane dai, ai ba sai ka ce komai ba. Ke ki dinga dan girgije girgije kina dan gwabsa gwabse.
Ina ruwan ta tsaya haka sai ka ce muruci.
To sai ka ce ƙato mana. Ko wani ƙaton ai ba zai irin wannan ba abu da gas haka ba.
Yarinya ki saki jikinki.
Yawwa.
Duk a sauka ta kawai uwar kisha ta hau kura. Ta ce kuma kura ma ba sun batta.
Gane min hanya.
Wai makaho ya so gulma.
Allah ya rufa asiri.
To amin amin dai. Na gode, Allah ƙara ƙauna.
Ka gani saboda Allah.
Ai ba kawai baby. Eh kar ki samu damuwa. Dukkanin wata buƙata. To wasu ɗan abubuwa irin kayan kwalliyan da me in dai har Allah ya sa eh ba wani ko za a
A'a to ranka ya daɗe, ai wannan saƙo ni na riga na isar da shi, ai ba sai ka bata bakin ka ba.
Gaskiya wallahi ana burge ni fa.
Allah ya ƙara Allah ya ƙara Tashi mu Yi tafiya sosai ranka ya daɗe ya gani.
Wallahi Allah ya ƙara zumunci. Eh na gode. Sai a abun nan.
Ka gani?
Sirkan zamani, sirkan zamani ne, wayo Allah na.
Ne maka nake.
Neman ka Jatau. Magana ce akan zabi fa. Eh? Magana ce akan wasu 'yan zabi. Magana ce akan wasu 'yan zabi da Allah. Kai ba ka mantuwa. Da abin da aka yi ya kamata ka yi haƙuri. Wai me yasa kai muka samu tangarɗa kenan idda ka ga irin kafiran nan na farko? Abin na riga wuce dama magana zan na wasu zabi sababbi da suka zo garin nan. Kai, zabi ne suka zo sababbi.
Ka san Allah. Ka san Allah. Rike gaba a guna. Eh? Eh? Ka ga riƙe gaba a guna? Alƙur'an ko ya sunan wannan mutumin da ya ce ya raba ƙasar nan?
Nnamdi Kanu?
Ko Nnamdi Kanu ba zai ga mun riƙe gaba ba.
To abin da ni nake
Kuma abin da yasa na kula ka, ban yi niyyar ma in ƙara kula ka a duniya ba. Amma abin da yasa na kula ka, ni ka san mutum ne wanda ina so in ji an yi min zancen karuwai.
Ga ani Ma haka nake.
Shi yasa ka ga na kula ka.
Ni fa ko bacci nake ana cewa karuwa zan ce fagit eh.
Yanzu ina suka yi?
Karuwai ne sababbi suka zo.
Sun samu gun zama?
Yan ƙasar mu sabo ƙasar nan tamu nan bakin boda ƙasar mu.
Suna jin Hausa?
Suna jin Hausa.
Allah.
Allah a jaka sai kai harka.
Yan asalin ne ko yan dagwai-dagwai?
A sun kan Louis Castin, yan Louis Castin ne.
Allah.
Alƙur'an Louis Castin ne.
A sababbin haurowa.
Eh, sabai. Hisa yanzu na ce to ni dai na san ni kaɗai kai ne wanda muke zuwa mai barikin mu mutane ma ba su sani ba.
To yanzu mun shirya.
Yawwa.
Kuma abu ɗaya za ka yi mun yanzu. Zan nemi wannan alfarma. Ka taimaka min dan Allah dan amma kafin mu je ka hanye sigarin nan.
Akwai wata kwali ɗaya ce ba.
A'a ɗaya mana kai ba zai mu je wajen mutumin ka kunna ba.
A zan kai wai.
Dole duk inda za mu je sai mun nuna nutsuwa mu gun malam liman za ka raka ni.
Maliman!
Dan ya zama ubana ya shige min gaba domin.
Maliman!
Imana in samu.
Abokin gaban mu a garin nan? Ka!
Kai.
Ye?
Idan kifi da kifi ya rasa ruwan da zake gware faɗa ruwan zafi ko a nan ya rayu.
Wai yanzu kana so ka ce mun mu je ba matsala?
Iman. Zuwa zan baki ne fa.
Eh gaskiya.
Sai mu tsara shi ne ubanmu. Duk abin da kawai in ka ɗauro ce ina iyayena kawai ka ce kawai sun hautsina. Ka gane ai. Ni ma ka fage min kai kama na ga ta zo nan baka kar ka ita.
Kana ji? To yanzu mu je mu samar a gida.
Dan Allah dan yanzu da ka hanya ta nan kan muje. Ah, mu je muna tafa kana ha. Mu je Ah, kuma ka
ka ta ƙirji. ta kai manta ne wallahi. Kana ji? Kai, ka bari kawai. Ai za ka ga gaba ɗaya na gaya maka mu ƙara sabon nashi.
To ani ka ɗauke mun wuta ne.
Abin da nake so
kawai ka kai wuta ta ba gidi.
Wallahi ne tunani da maganin wuta har yanzu. Ka san lokacin da muke zuwa Lagos din na saboda karuwa ka san muna yin maganin wuta.
To ko
a kunna fa kai ta ba nake. Bas ta mutu.
Eh?
A kunne wallahi in na zira ta.
A ni na taba dai abu ɗaya.
Ame.
Na ja a hana nan iyata ta haifu tsaba Dauda.
A to akwai matsala gaskiya.
Allah.
Wallahi to ai nan ne alamu ake gane dan wuta.
Mu je a ban yi ba. Na wanke gun Allah.
To yake nan mu ƙara.
Mu je gun malami.
Mu je mu ƙara.
Sirkan zamani.
Ya aka katse da ni ne? Ka zo ka tsaye da ni ka cika da magana da ni kuma na zo ka yi shiru kana ta dibi. Ka san mu masarauta ba masa ni ba.
Ka san me yasa na kira ka?
Ina jin.
Ina so in sanar da kai. Ka faɗa wa mai gari. Wallahi Bajoga yana nan yana haɗa kitimurmurar da zai ga bayansa.
Gaskiya.
Saboda yana nan yana haɗa gadar zare. Yana nan yana haɗa gadar zare so yake ga bayan shi. Kuma abin da zai baka mamaki. Ka san tunda Bajoga ya je inda aka ɗaure shin nan, idan sai ya ƙara buɗewa. Baya ganin mutuncin kowa da darajar kowa. Saboda haka yasa na kira ka na so in gaya ma ka gaggauta zuwa ka sanar da mai gari. Saboda ka san da na gindinsa da na gindin mai gari za a ga bayan mai gari. Saboda haka wannan shine shawarar da na kira ka in faɗa ma.
Ni lamarin Bajoga yana bani mamaki. Saboda Bajoga albasa ce ba ta har ruwa ba. Baya daraja wannan kujerar ta mai gari. Ko da yake ya manta ma kujerar mai garin nan ita baban sai soka. Na kasa gane wannan irin tattirin yaro ne Bajogan. Lalle kwa mai garin ya ji wannan saƙon naka ba ƙaramin alkhairi zai ma ba dan sai ya sa na kira ka. Gaskiya mun ji daɗin wannan saƙon naka sosai, mai gari kuma zai ji.
Saboda haka ka san me ya faru? Ka san Bajoga ɗan yawo ne, nan muna ɗan haɗuwa da shi anan.
Dan baya
Shi sauri za ka yi kaɗan bar nan wajen kar ya zo.
To ba damu an gama. A mun gode dan ko mai gari zai ji daɗin wannan saƙon naka.
Ka gaggauta sanar da mai gari.
Kira.
Allah ya taya ma.
Yawwa, barka dai.
Yawwa, Allah ya taya ma.
Yanzu ake tafe?
Wallahi za ki tafi. Ɗazu ne na je ta bayan gari, mai girma mai gari. Sai na gamu da Adamu. Wani yaron Adamu, abokin Bajoga.
Gome?
Bajoga.
Na'am.
Ya isa min da sako, ya ce lalle lalle na zo fada na faɗa wa mai girma mai gari akan wannan yaron Bajoga.
Muna jin ka.
Bajoga yana ta shirye-shiryen kau da kai daga wannan kujera taka.
Bajoga.
Bajoga.
Eh.
Yana ta shirye-shiryen kau da kai daga wannan kujera taka. Allah Kwarai da gaske, ranka da ya mai girma.
Ni ɗin?
Gumama. Gumama, gurinka na zo.
Ke, Sadiya.
Hankalinka ya kwanta, ka raba mu da sarautar gidanmu.
Wace magana kike faɗa ne? Kin san magana kike faɗa kuwa? Na ce kalau kike kuwa, kin san abin da kike faɗa ma kuwa?
Ba kalau nake ba kamar yanda ba kalau kake ba. Kowa ya ci kuturu ai ya san dole sai ya yi masa aski.
Kina nufin kowa ya ci ladan kuturu?
Yawwa, kowa ya ci ladan kuturu dole sai ya masa aski. Ashe ma ka san karin maganar.
To albishirinki. Ni kuturin na ci ladan nasa kuma ba zan mara aski kuma ubansa zai ci. Ko ba ki ji ba?
Ina dai ba uban nawa ka zaga ba da yake kabari.
To ki je ki tono shi ba shi na zaga ke. Me zaki?
To billahi azimu ka sani inda ya je kai ma wata ran sai ka ji.
Kwarai.
Allah ba taka ba.
Kwarai. Ai ba ni na kashe shi ba, Allah ne ya kashe shi ko?
Ka san Allah Gumama, idan ka ƙara min wata magana anan sai na yaga maka rigar mutunci kuma sai na sa an maka duka a gurin nan. Billahi lazi ba mutunci ne da ni ba, ban san shi ba, ban san inda yake ba. Ni da mutunci nai nan yayi nan.
Ai wallahi ubanki ba tana da ƙarya yake balanta nake ke naga kin cika fitsare min haka.
Ah baba dai da nuna ni da ɗan yatsa, dai da nuna ni da ɗan yatsa baba, ba mutunci ne da ni ba. Wallahi ban da mutunci baba, zan iya sawa ai maka duka a gurin nan. Ka gane?
Ya kuke da bajau ɗin caca? Ko ya kuke da kaya da takardar full wajen rashin mutunci?
Ni da ita haka muke.
Ha kuke da ita?
Kwarai kuwa.
Na fuskanci baki da kunya amma ina so in muke tambaya. Mecece ke a kayan miya da in ba ke miya ba ta zaki ba?
Attaruhu ne.
Aikin banza gyohe ta yaro kyau take ba ta karho. Attaruhu wallahi ko ba shi za a yi tuwo a ci. Za ki da mutane wani abu na haka shi ne kika tawo da wannan da mai ruwan ujigo din.
Kaga dan Allah.
Ke!
Allah tiyama. Allah tiyama.
Na'am. Na'am.
Ni yanzu in zan baka shawara, Allah tiyama.
Na'am.
Ko ruwa ko abinci na gidanka ka kaure musu, kar ka suke ka sha ko ka ci, dan Bajoga yana ta shirye shan kaure kai daga wannan kujerar takaran kai dare.
Eh dama an ce gafiya ma ta faɗi haka, tace naka shi ke ba da kai.
Na san ka da son fara ranka dare. To in an baka ita ma ka sha. Bajoga an gaishe yana ta siyan fiya-fiya a shago. Kaga me zai da fiya-fiya? Shi ba ƙwaro ba.
Fiya-fiya.
Fiya-fiya na kashe ƙwarin. Allah tiyama.
Kowa ya fake da ɗan ƙanzo ya yi ciko da ƙozo girman ɗiya idan ya zo sai ka shirya malam. Sarki yana da shayin sarkin shi kaji, in bariki ta kai har ta huda hanji, sai rayuwa ta zamto tamkar ta kaji. Sun zo kukan gida na su shi ɗan yake ji, ba su bayar masu rikai sun zo don su karɓa.
Kun ga ni wallahi ni na gan gaba da faruwa ki. Ni ba na ma haƙura da ku gaba ɗaya, aikin Allah da yawa. Shekarar shekaru ina buɗa kawai ku dawo ku bi tafarkin Ubangiji bai gagara? Ha, ba za ku kashe ni ba wallahi.
Abu ga gafarta malam. Allah ya yi ka da tarin ilimi kuma Allah ya yi ka da hangen nesa kuma da duba abin da ya kamata, abin da ya wuce ya wuce. Wani abin da kake faɗa malam kana da ilimi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi fama da iri-irin wanda suka fi mu ma tantiranci kuma Allah da ya ta ya ɗora ya kansu dama kuma gaba iki kuma ya gaban kuma kowa ya sani.
Sallallahu alaihi wasallam Mato, ka san da wannan dama?
Kai?
Ka san da wannan?
Malima, ai ni ma na ɗan taɓa karatun Allah. Hafa wa'azi na ja a kasuwa fa. Wallahi tallahi. Haba.
Amma kuka wahal da ni?
Kaga da Allah ka gaya masa ango, ka gaya masa abin da ya kamu.
Allah gafarta.
Yawwa.
Hakuri za ka karɓe mu hannu biyu.
Ƙwarai kuwa.
Tunda Allah ya baka mu.
Yawwa.
Kuma ya ba mu kai.
Yawwa.
Haka za ka haƙura ka zauna da mu ko satar al'aura muke a kasuwa. Haka za ka zauna da mu.
Balle Allah ya kiyaye.
Ko ba haka ba ne?
Balle Allah ya kiyaye.
Allah gabata. Hankali ne nutsuwa. Muka tankaɗe muka tankaɗo kuma muka rege muka rego.
Ƙwarai kuwa.
Ba mu da wani uba da ya dace ke kai. Dan kai daɗe. Kai za ka tsaya mana, kai mana uwa, kai mana uba.
Yawwa.
So nake kai mun jagoranci a ban auren nan.
Aure?
Aure mana.
Ya dama yi ne.
A to alhamdulillah. Alhamdulillah. In dai ɓangare na raya sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam, to ba zan yi fushi ba. Aure na kai?
Aure nake nema.
To alhamdulillah. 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 Allah ya sa wannan auren ya zama shi sila shirya ku gaba ɗaya ma.
Amin.
Yar gidan waye?
Yar gidan Malam Madu ce.
Yar gidan Malam Madu.
Yar gidan Malam
Malam Madu.
Malam Madu nawa dai.
Eh.
To ya ce ina zo da ubana kuma na waiwaya na waiwayo, mun tankaɗa mun tankaɗe mun rege, ba wani uba ma a garin nan sai kai.
Ba wannan nake ji, Malam Madu mutum ne mai aƙida, mai ra'ayi. Kuma duk abubuwan da kuke ya sani, amma dai ba komai, mutumina ne.
Duk fa aƙidarsa muka zaɓi wancan ma?
Ƙwarai kuwa.
To wai kai, to misali ma ina danginka ne wai?
Wa?
Da ni sai in wuce musu gaba, misali dangin kan suka zo, ni sai in wuce gaba ai komai.
Wannan? An kai daɗe ai tun yaƙin basasa da aka yi na farko. Iyayen suka tarwatse suka mutu ko? Ina ne ma?
Ni fa tun da hayaƙin nan ya taso ɗin.
Kuka yi wudul haka ne?
Aka hayaƙi turnike muna ciki gaba ɗaya. Ni na ganna a sarari na neme su na rasa. Ina jin hayaƙin ne ya kwashe su.
To misali ƙanin uba fa?
Babu.
Ba dangin uba, ba dangin uba?
Ba uwa ba uba, ni ne uba, ni ne uwa, kai ne kanan uba.
Wanda ma nake ganin ya riƙe nan farko, shi ma ya bi hayaƙin askar. Tunda aka busa da shi kenan ya tafi.
Ya tafi. Ka gani?
Kai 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 kai. Fulani suka ce kanka wani kanka. Halabuti.
Amin. Ko ba shi Allah sanya kari ba.
Ya abin da yake nufi kenan, ya ce aiki ne mai kyau da aikin lada. Fulani haka suke faɗa, Allah ya sa a haihu da yawa.
A dai.
Haka ne yake.
Sirkan zamani. Sirkan zamani ne. Wayo Allah na.
Kai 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 kai. Kai. Ya sunanka? Ina. Ka san me nake so da kai dan uwarka? Eh? Ka san me nake so da kai dan uwarka? Eh.
Eh?
Ya sunanka?
Suna na Kilina.
Kilina.
Eh.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ta koma kanka.
Subhanallahi wa iyazu billahi.
Duk akan ka kake wannan subhanallah wa iyazu billahi. Kai, wai kai waye ne?
Dama garin nan a lalace haka yake.
Kai ne Kai ne lalatacce.
Baba ya ce na zo? Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kai! Gatan uwa ka naci.
Kai yanzu ina ga ƙarfin mari na, ni kon na zauke ka da mari Allah sai ka faɗi.
Ko ba za ka da
To a ya gwada ai ko?
Sirkan zamani murja ne, samma wani ƙarfin imani, mugun hali bakin launi, ba su san alkunya ba. Sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani